Ranar Hijabi ta Duniya ana gudanar da bukin wannan rana ne a duk 1 ga watan Fabrairu zuwa ƙarshen sa na kowace shekara, inda mata musulmai a jihar Zamfara su ma ba a bar su a baya ba wajen bin takwarorinsu a faɗin duniya wajen murnar wannan rana. A yayin taron dai an gabatar da lakca ta musamman kan haƙƙoƙa da muhimmancin hijabi, wanda Sheikh Nura Abubakar ya gabatar.
Sanya na nau'in sutura wanda zai rufe jikinta, lallai ba za a ga sassan jikinta ba. Wannan ya ɗauki ma'ana ta hijabi. Don haka kada ki ɗauka sai irin wannan hijabin wanda kuke amfani da shi da irin wannan siga da ake ɗaukawa shi kadai ake nufi da hijabi. Ba haka ba ne. Idan ka je wasu wurare, za ka isko cewa ba irin wannan nau'in suke yi ba da sunan hijabi.
Shugabar taron dai kuma amirar ƙungiyar ɗalibai musulmai ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Aisha Abdullahi Ja'u, ta yi tsokaci kan wannan rana, ta kuma buƙaci al'ummar musulmi da su rungumi ɗabi'ar sanya hijabi kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon tsira.
Muhimmancin ƙaddamar da ranar hijabi shine a tunatar da 'yan uwa musulmi muhimmancin hijabi a addininmu, a rayuwarmu, a komi, a dukkan lamuranmu. Hijabi kariya ce ga ɗiya mace tun ko tana bayan uwaye.
A saƙonninsu na fatan alkhairi, wakilan ƙungiyar FOMWAN da sauran ƙungiyoyin mata musulmai sun bayyana mahimmancin sanya hijabi ga mata, tare jaddada buƙatar iyaye da maga'isansu da su kula sosai wajen tarbiyyar 'ya'yansu. Daga cikin muhimman ababen da dai aka gudanar a yayin taron sun haɗa da wasan kwaikwayo da ƙasidu da ke nuna mahimmancin hijabi.
Mustapha wanda muke biya, ‘'yan mata mu riko sunnar sahita.
Bello Sani Maradun, labarun NTA.